الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، musulmi 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda kuma wannan yinin shine yini na shida ga wannan wata na uku a Musulunci, Rabi'il Awwal kenan, hijira ta tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa na Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da ashirin da nawa ne? 29 ga watan takwas miladiya, shekara 2025, wanda da ƙarfin Allah muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, wanda muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslimi, tafarkin mutum musulmi. Kuma muna karatu ne a cikin wato ayyukan hajji, muna karatu a cikin arkanul hajji, wanda muna cikin arrukunu athalis, muna cikin rukuni wato na uku, wato shine as-sa'yu, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne adabu sa'i, ladubban da ake so mutum musulmi ya lizimce su a yayin da zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Duk mutum musulmi idan ya zo nan gurin ana so ya lizimci waɗannan ladubba. Wahi ya ce ladubban su ne: na ɗaya, alkhuruju ilaihi min babi Safa taliyan ƙaulallahi ta'ala. Ana so mutum ya fito zuwa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ta ƙofar Safa zai fito. Ko da yake shigo ƙofar nan sai ya ɗaga muryarsa ya karanta faɗin Allah ta'ala da ya ce: "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Lalle dutsen Safa da kuma dutsen Marwa suna cikin wurare na bautata ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna cikin wuraren da Allah ya ware su, ya kimanta su, ya ba su daraja don bautar da bayi su tsayi da wata ibada daga cikin ibadu, daga cikin ayyukan hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Faman hajjal baita", don haka duk wanda ya je aikin haji, aw itamara, ko kuma ya je aikin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, an ya tsawafa bihima, ya yi ɗawafi ga waɗannan duwatsu guda biyu na Safa da Marwa. Ya ce wa man tatawwa'a khairan, wanda ya yi taɗawu'i kenan, yayi na nafila, wato fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah ta'ala mai godiya ne kuma masani ne game da niyyar kowa, game da abin da ya sa kowa ya tsayi da wannan aiki. Shi Allah yana da masaniya, in ka yi dan shi ya sani, idan kana da wata manufa ma dai Allah ta'ala ya sani. Kenan na daga cikin ladubban sa'ayi ana buƙatar mutum ya yi haka: zai fito ta ƙofar Safa kuma zai karanta faɗin Allah ta'ala: "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim." Haka ake so duk wanda zai yi wannan sa'ayin ya karanta. Na biyu ya ce an yakuna sa'i mutatahhiran. Haka ne ko? Ana so wanda zai yi wannan sa'ayi lalle ya zama tsarkakakke ne, babu janaba a tare da shi. In mace ce, babu jinin al'ada tare da ita, kuma babu jinin biki. Ya zamanto mutum yana da alwala, tsarkakakke ne shi, sai da tsarki ake yi. Kenan ya ce wato na biyu shine an yakuna sa'i mutatahhiran, ana so wanda zai yi sa'ayi ya zama yana da alwala. Ana so a same ka kana da alwala, haka ake buƙata, saboda aiki ne mai girma, ana buƙatar ka zama cikin tsarki. Na uku ya ce an yas'a mashiyan in qadara ala zalika biduni mashaqqa. Ana so mutum yayi wannan sa'ayi Ya tafi da ƙafarsa, ya tattaka akan ƙafarsa. An gane ko? Idan dai yana da ikon yin haka ba tare da shan wahala ba. Idan zai sha wahala, to sai ya hau abin da ake hawa a yi wannan sa'ayi ɗin, saboda kasantuwarsa ba shi da ni wato ƙarfi ko kuma iko akan yin wannan sa'ayin akan ƙafarsa. Amma in yana da iko, dole ya tattaka da ƙafarsa. In kuma babu, shi kenan, fattaqullaha mastata'tum sai ta zo ta yi aiki a wajen, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa ma amartukum bi shay wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na umarce ku da shi, ku je mishi ku aikata shi, amma gwargwadon ikon ku, gwargwadon ƙarfin ku. Kenan idan babu iko, wajabtin ya faɗi, sai a taka akan abin hawa a yi shi. Na huɗu ya ce an yukabbira, haka ne, an yukthira min adh-dhikri, ana so mutum ya yawaita zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa du'a'i, da kuma yawan addu'a, wa an yashtagila bihima duna gairihima. Ana so mutum ya shagaltu da zikirin Allah da yawan addu'a daga duk wani abu wanda ba su ba. A lokacin da kake cikin sa'ayi, babban abin da ake so ka shagaltu da shi zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'annan tura saƙonnin addu'o'i na buƙatunka da buƙatun iyalinka da al'umma gaba ɗaya. A wannan lokacin da kake aiki mai tsada daga cikin ayyukan da Allah ya bautar da mu gudanar da su. Na biyar ya ce, an ya haka ne ko? An ya gudda basarahu anil maharim, ana so mutum ya kau da idanunsa daga kallon ababen haram. In kana cikin sa'ayi, kada ka yadda ka dinga kallon wasu waɗanda haramun ne ka kalle su daga cikin 'yan uwanmu mata. Ma'ana kar ka sa wata gaba kana kallo har kana waiwaye, bai kamata ba. An gane ku? Dan ana iya samun wanda zai yi haka. Ba a buƙatar to a samu mutum musulmi a cikin wannan aiki ya yi haka. Kenan kar mutum ana so ya ɗauke idanunsa daga kallon ababe waɗanda suke na haram. Wa an ya kuffa lisanahu anil ma'afim, kuma ana so ya kame bakinsa daga faɗin duk wani abu wanda laifi ne faɗarsa. Duk wani abu wanda faɗinsa akwai laifi a wajen Allah, kar ka yadda ka yi shi lokacin da kake cikin sa'ayi. Ba zagi, ba cin mutunci, ba gulma, babu munafurci, babu nufanci, duk ba abin da za ka yi sai alkhairi zalla. Haka ake so mutum ya kasance a lokacin da yake cikin gudanar da ainihin ɗawafinsa. Na shida ya ce, Allah yi udhiya ahdan min as-sa'ina aw ghayrihim min al-marrina min al-marra. Kenan kar ya kuskura ya cutar da wani mutum ɗaya daga cikin waɗanda suke yin sa'ayi tare da shi. Kana cikin sa'ayi ka cutar da wani mai sa'ayi, ko kuma wanda ba masu sa'ayi ba daga cikin mutanen da suke bi su wuce, bi ayyi azan, da kowace irin cuta, ba a yadda ka cutar da su ba, ƙaulin, haka ne ko, aw fi'lin. Wannan cutarwa ta magana ce ko kuma ta aiki ce a aikace. Kar ka faɗa musu magana mara kyau, kar ka sa hannunka ka dake su, kar ka yi musu sata, kar ka yi musu duk abin da yake ba mai kyau ba. Saboda Annabi ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka tsira daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ba zai sa ya dake su ba, ba zai musu duk wani abu na asha ba, ba zagi, ba duka, ba wani abu. Zallar tafiya ta musulunci kadai ake so ka je kai, dan kai zuwa kai dan ayo maka a juyuki laifinka, a zubo ma alkhairi, ka dawo da shi ina gida. To kar ka yi abin da za ka ɓata wannan alkhairin. Ya ce na nawa? Na bakwai ko? Ya ce istihdaru fi nafsihi, haka ne ko? Dhullatun wa tadarru'un, haka ne ko? Wa faqarun, dhullatun wa dhullun, dhullahu wa faqrahu wa hajatahu ila Allah ta'ala fi hadhihi al-ibada. Ana so mutum musulmi wato ya ainihin hadarto da ya hadarto a cikin zuciyarsa ƙasƙancin da yake da shi, cewa shi bawa ne ƙasƙantacce a gaban Allah wanda yake Kamalalle, kuma ya bayyanar da talaucinsa gaban Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Haka ake buƙata kowane mai aikin nan ya zama a yayin da yake gudanar da wannan ayyuka, wato na ne na ainihin sa'ayi. Ba a so mutum ya yadda ya aikata abin da yake ba na daidai ba. Sannan malam ya ce, wato kuma ya bayyanar da talaucinsa da buƙatarsa ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah ta'ala, fi hidayati qalbihi, cewa yana so Allah ya shiryar da zuciyarsa, ya zama mutumin ƙwarai, ya dinga tunani mai kyau, ya zama mai ikhlasi, ya zama mai tunani na gaske, wa tazkiyatu nafsihi, kuma Allah ya tsabtace masa rayuwarsa ta zamanto tsabtatatta, wa islahi halihi, kuma ya dinga roƙon Allah ya gyara masa halinsa da ɗabi'unsa, kar ya zamanto sa kayan ka mota, mutumin da zai dinga cutar da al'umma ta kowane ɓangare, ta magana da aiki, in ka bashi amana ya yi sama da ita da sauransu. Duk wani abu mara kyau, ka roƙi Allah ya raba ka da shi a wannan wajen. A jimilce, ka yi aiki da addu'o'i masu tasiri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Za ka lizimci addu'o'i manya-manya. Akwai wata addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karantar da mu yinta, mai taken Allahumma aslihi li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslihi li dunya allati fiha ma'ashi, wa aslihi li akhirati allati ilayha ma'adi, wa ja'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, wa ja'al al-mauta rahatan li min kulli sharrin. Wannan addu'a ta haɗa ma alheran duniya da lahira gaba ɗaya. To ka lizimci irin waɗannan addu'o'in, ka dinga yawan yin su a cikin wannan aiki, ko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Addu'o'i waɗanda su shamil ne, sun tattaro komai da komai da ɗan adam yake ainihin wato buƙata. Mun ji wannan. Wannan su ne ladabba guda nawa? Guda bakwai da malam ya kawo, wanda ake so duk wanda zai yi sa'ayi ya ladabtu da su, su zama halinsa lokacin da zai gudanar da sa'ayinsa. Fitowa zuwa wato sa'ayi ta ƙofar Safa, ana so ya kasance da alwala, ana so ya yi sa'ayin nan akan ƙafarsa, ana so ya yawaita zikirin Allah ta'ala, ana so ya ɗauke idanunsa daga kallon abin da haramun ne kallonsa, ya kame harshensu daga faɗin duk wani abu wanda laifi ne, kar ya cutar da wani mutum ɗaya daga cikin masu sa'ayi ko kuma wanda ba su ba, ya hadarto da zuciyarsa da nuna cewa lalle shi ba kowa ba ne, kaskantaccen bawa ne, talaka ne, yana da buƙatu bila adadin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah ya gyara mai zuciyarsa, ya tsarkake masa rayuwarsa, ya gyara masa halayensa gaba ɗaya. Inda ka tafi kana hararen madan, ka dawo kana mata murmushi tsaf, an wuce matsalar wanda da duk in ka kalle ta akwai problem. To an wanke wannan wato dafin shedan din daga zuciyarka, ka dawo tsaf, komai sai ya dinga tafiya 100%. Allah ka wanke zukatanmu gaba ɗaya. To sai ce almadatu sabi'a, madda ta bakwai, ita kuma fir rukunin rabi', za ta yi magana ne a cikin rukuni na nawa? Na huɗu. Wa huwa alwuqufu bi Arafa, shine tsayuwa a Arafa. Rukuni ne daga cikin rukunnan aikin haji. Duk wanda ya yi aikin haji bai tsayu a Arafa ba, aikin hajin shi bai yi ba. Yace alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arafa, huwa rukunin rabi'u min arkanil hajji, shi rukuni na huɗu ne daga cikin rukunnan aikin haji. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce alhajju Arafa, aikin haji fa tsayuwar Arafa ne. Dan a nuna ma tsayuwar Arafa din tana da matuƙar mahimmanci, kar ka yadda ka barta, rukuni ne a cikin rukunnan aikin haji, kar ka yadda a same ka ba kai wannan ba. Wannan hadisi Imamu Turmuzi ya rawace shi, hadisi ingantacce ne. Abu Dauda ya kawo shi cikin Manasik. Yace wa haqiqatu, haqiqan wannan wato me yake da suna tsayuwa a Arafa din, alhuduru bil makanil musamma Arafatin, shine mutum ya hadarto ya zo gurin da ake kira da suna Arafat, wurin da duk yana amsa sunan Arafa, faɗin wajen.
Ba dole sai ka zo daidai wajen inda shi ne asalin ba, a duk faɗin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tun daga ina zuwa ina duka yana cikin Arafa. To in dai ka zo nan, to shine abin da ake nufi. Ya ce lahzatan, daidai 'yan daƙiƙoƙin mintuna, fa akthara, ko kuma mafi yawa. Kenan a ganka a wajen tsaye gwargwadon wani ɗan lokaci kaɗan ko kuma lokaci mai yawa, amma fa biniyatul wuqufi, da niyyar tsayuwa a wannan gurin. Yace min ba'di zuhurin, ana so mutum yayi wannan bayan sallar azhar yaumi tasi'i dhilhijja, ranar 9 ga watan Zilhijja, ranar ake so mutum ya zo ya yi wannan tsayuwa. To malam nan ya ce tsayuwar ana yin ta ne, wato me yake da suna, bayan sallar azhar, amma hadisi ya tabbata ana yi da safe ma, amma dai nan ya kawo sallar azhar. Ila fajril yawmi al-ashir minhu, har zuwa bulluwa alfijir na wannan yini, wato na 9 zuwa bulluwa alfijir na kwana 10, cikon kwana 10. Wannan tazarar lokacin a cikin su ne tun daga azhar har zuwa bulluwa alfijir, lokaci ne na tsayuwa a ina? A Arafa. A same ka dai ka tsaya a nan gurin. Ba ana nufin in ka zo ka tsaya tun azhar ba sai alfijir ya bullo sannan ka yi ka koma, ba haka ake nufi ba. A same ka dai ka zo ka ba da lokacinka, ka hadarto, ka tsaya. To amma lokacin da ya fi, kamar malam nan ya karkata ne zuwa ga lokacin da ya fi falala. An gane ko? Saboda Allah yakan wato sauko ƙasa sama ta nawa? Ta ɗaya a rana Arafa. Ubangiji sai ya mama mala'iku alfahari da mutanen da suke tare a wannan farfajiyar fili na Arafa, sannan ya ce gaba ɗayansu na gafarta musu. Yana kasancewa ne bayan sallar la'asar kamar yadda hadisi ya ambata. Shi yasa malam ya ɗauki cewa daga sallar azahar abin da ya yi gaba. Allah ka gafarta mana. Ya ce walahu wajibatun wa sunan wa adabun yatimmu biha. Shi wannan tsayuwa a Arafa ɗin yana da ababe na wajibi wanda dole ne ka yi su, kuma yana da sunnoni, ababen da ana buƙata a ga ka tsayi da su, da kuma ladubba waɗanda ake so ka ladabtu da su yayin gudanar da tsayuwa a Arafa. Yatimmu biha, kuma wannan tsayuwar ta Arafa tana cika da wannan ladubban da za a shimfiɗa ma wanda ake so ka ladabtu da su. Wahiya, ya ce waɗannan ababe guda uku, wajibat, sunan wa adab, ya ce su ne kamar haka. Alwajibatu, ababen da wajibi ne, wahiya su ne. Na farko ya ce alhuduru bi Arafa yawma tasi'i dhilhijja, ana so ka zo wato filin Arafa a ranar 9 ga watan Dhilhijja, ba da zawali ila ghurubi shamsi, bayan rana ta karkata daga tsakiyar duniya zuwa lokacin da rana za ta faɗi. A wannan tazarar lokacin ake so a same ka ka tsaya a Arafa. Ta rage ka samu tsawon lokaci, guntu ka samu, kai dai ka tsaya a ina? A Arafa. An gane ku? Ka tura bukatunka, ka tura bukatunka, ka yi addu'o'i iya addu'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a'u yawmu Arafa. Mafi alkhairin addu'a da ɗan adam zai yi a duniya ita ce addu'a ta ranar Arafa, musamman kuma ga wanda yake tsaye a ina? A Arafa. Allah ka kai mu. Mun gane da kyau. Sannan ya ce na biyu, almabitu bi Muzdalifa ba'da ifada min Arafatin lailata asr dhil hijja. Ana so mutum ya je ya kwana wato a Muzdalifa bayan ya yi ɗawafin ifada, bayan ya fito daga Arafa a wannan dare dai na nawa? Na 10, wanda ana so a yi tsayuwa Arafa yinin 9, yinin 9, ko ba haka ba, har zuwa kusan alfijir, ai haka aka ambata. To daga wannan sai kuma a zo a yi ɗawafil ifada. Daga nan an gama sai a tafi Muzdalifa, a je a kwana a can, inda kowa zai je kawai ya kwanta. Za ka je can ka yi zaune ko ka yi tsaye, ka tsaya nan gurin a wuni sukutum. Shi ne Bahaushe yake cewa kwanan mutuwa, kwanan wai mutuwa ake cewa, ba wata mutuwa nan. Kwana ne da ake so a nuna mana mu duk ɗaya muke, da farinmu da baƙinmu da janmu da mai ikonmu da wanda ake iko, Da talaka da mai kuɗi da makaho da mai gani da mai lafiya da marar lafiya, duka ɗaya muke. Kullukum min Adam wa Adamu min turab, dukkan kuɗiyan Annabi Adam ne, shi kuma daga ƙasa aka yi shi. Kuma ana nuna mana filmaji na alamun ranar kiyama haka za a yi, za mu zama bai ɗaya duka, ba wanda zai nuna ma wani girman kai ko ɗagawa a wannan lokacin. Kowa zai zo ya kwanta ya jira yadda Allah ta'ala ya tsara ya yi bauta. Wannan ba ka komi, kawai ka zo ka zauna nan ake so. In kwana za ka yi, kai kwana. Ya ce ni wato wannan ake so. Sai ya ce ni na uku, ya ce ramayu jamratul Aqaba yawman nahar. Ana so ka je ka jefi jamratul Aqaba a ranar da ake yanka dabbobi, wannan dai ranar ta ainihin me yake da suna ta sallah. Wannan rana ake so ka je ka yi jifa bayan wato kayi yankanka. In kuma an samu akasi, sai ka gama wancan sannan ka zo ka yi, babu matsala. Da an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi, akwai ayyuka daban-daban waɗanda haƙƙin su gabatar da su ne, sai a samu wasu sahabbai sun jinkirta su. Akwai wanda haƙƙin shi jinkirta shi ne, sai a samu sahabbai wasu sun gabatar da shi. Gaba ɗaya da aka ma Annabi tambayoyi akai, duk abin da ka zo wanda baka yi ba, sai ya ce if'alu, ku je ku aikata shi, fala ba babu laifi. Ba dai ka gane ba ka yi shi ba, je maimaito shi, iyo shi, matsala ta wuce. Problem a ce ka te gida ba ka yi wannan aikin ba. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ka gafarta mana. Sannan sai ya ce na ainihin huɗu, alhalqu aw at-taqsiru ba'da ramai jamratul Aqaba yawman nahar. Ana so mutum ya zo yayi aski, yayi kwalkwabo, yayi kwalkwal ko a ce kolo, ko kuma yayi saisaye, ya rage gashinsa bayan ya je ya yi jifar jamra, jifar jamra da ake cewa jihon mi shedan. Bayan ya je ya yi wannan jifa wato a jamratul Aqaba a ranar wato ainihin suka, ranar da ake yanka, ranar layya. To sai mutum ya zo ya yi aski bayan ya gama wancan, in ma ya yi kolo kolo aka fi so, in bai yi ba sai kuma ya yi, sai ya yi saisaye. Domin a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allahumma arhamul muhalliqina, Allah ka ji kan waɗanda suka yi kwalkwal. So uku ya faɗa haka, Allahumma arhamul muhalliqina, Allahumma arhamul muhalliqina, sai da ya faɗa haka so uku. Sannan wasu suka ce ya Rasulullah wal muqassirina, ya ma'aikin Allah har da masu saisaye. Sannan ya ce to wal muqassirina, su ma a masu gawara. Kenan an fi so ka yi kwalkwabo. Sa'an nan kwalkwabo halak ne shi ko a gida ko ba haka ba, a nan halak ne ka yi kwalkwabo, sai dai kan mutum ya maida shi kawai ɗabi'arsa ce, shi kullum kwalkwabo yake yi. Muna ganewa? Amma halak ne shi, dan an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shi, ya ce babu laifin komai a kansa. Duk da muna samun wayanda suke cewa a kwalkwabo askin arna ne. A shari'a ta yarda a yi shi, musamman in akwai buƙatar yinsa. To sai ce na biyar, almabitu bi Mina thalatha layalin. Ana so mutum ya je ya kwana a Mina tsawon kwana 3. Wahiya layalil hadi ashara wa Thani ashara wa thalithu ashara, shine yinin 11 da 12 da 13 ga wannan wata mai albarka na aikin haji. Au lailataini liman ta'ajjala, ko kuma mutum yayi na dare guda biyu ga wanda yayi gaggawa, lailatul hadi ashara wa Thani ashara. Sai mutum yayi in ma ya wancan guda uku shine asali, in kuma yana gaggawa to sai ya kwana biyu, in ya so sai ya ganganta ya ainihin tahuwar shi gida bayan ya gama dawafi na ban kwana. Yace na shida, ramayul jamarati thalathi. Ana so mutum ya jefi wannan jamrori guda uku, wuraren jifa shaidan guda uku, ba'da zawali kulli yawmin min ayyam at-tashriq ath-thalathati aw al-ithnaini aw al-ithnaini. Ana so mutum ya je wannan jifa a ainihin jamrori guda uku, wato bayan gushewar rana Wato a cikin waɗannan kwanuka da ake ce ma ayyamu tashrik, kwanukan shanya nama ko kwanukan soya nama guda uku kenan, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, ai su ne ko? To a wannan kwanukan ana so mutum ya je yi wannan jifar ta jamrati guda uku jere da juna, kowanne kuma in ya zo za a faɗi abin da ake so ya aikata wajen jifar wato jamrati ɗin, lafizan da ake so ka yi amfani da su da kalar dutsen da za ka yi jifar, duk za a yi bayani a kai. Ya ce tambihun, ƙarin bayani, adillatu hadhihi alwajibati, hujjojin wa'annan duk ababe da ka ji mun zana cewa wajibi ne aikata su, amaluhu sallallahu alaihi wa sallama, sun ƙunshi ayyukan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Wa qad qala, shi kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lita'khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukanku na aikin haji daga wajena, ko kuma ku karɓi yadda za ku yi ayyukanku na aikin haji gaba ɗayansu daga gurina ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko muku don ku kwaikwaye ni, don ba ku iya ba ni ne malamin mai koyarwa. Kaga ba a shiga gaban wa kenan? Gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya yi karambanin shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani aiki na magana ko kuma aiki na gaba wanda za a motsa a jika, abin da ya aikata ɗin nan bai karɓu ba a wajen Allah, lalataccen aiki ne, Allah ya dawo da shi. Kamar yadda hadisi ya ce, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka umarce shi da shi ba, ko ya yi shi an dawo masa da kayansa, Allah bai karɓa ba. Mun gani ko? Kenan asalin ibada tawfiqiyya ce, ibada tawfiqiyya ce, ɗan adam baya da mashiga a ciki. Za ka bar mi Allah ya ce ne, mi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaɗai cikin kowace ibada. Duk ibadar da ba ta da irin wannan ɗigon na Allah ne ya ce a yi ta ko kuma Annabi ne ya ce a yi ta, shi ya karantar da yadda ake yin ta, ko mutum ya yi ta bai da komai a wajen Allah illa bacin asara. Allah ka kiyaye mu daga asara. Ya ce wato wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hujju kama ra'aytumuni ahujju, ku yi aikin haji kamar yadda kuka gani ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ina yin aikin haji. Malam ya ce wannan kalmar da kaji mun karanta, wadda kuma an jingina ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce lam aqif alaihi, ban samu matsaya a kanta ba, na yi iyaka nema na da bincike na in gano inda take da asali, ban sani ba. An gane ku? To haka ake so duk wani malami na Allah in ya karanta hadisi na ƙarya wanda bai san asalinsa ba, ko hadisi maudu'i wanda aka ɗora wani ya rubuta shi ya jingina shi cikin shari'a, ko hadisi wanda yake shaza, ko hadisi da ifi, to shi kenan bayan ya gama karatun hadisin kwata-kwata an ji shi da kyau, sai ya tsaya ma al'umma bayani: wannan fa hadisin da kuka ji na karanta hadisi ne wanda baya da asali, baya da tushe. Kamar yadda za ka ji malamanmu suna ta karanta hadisai, ka ji malami babba, wai BBC ce ma ta kirawo shi take hira da shi, wai sai ta mai tambaya akan abin da ya shafi matsalar zina da giba, sai ya ce ai giba ta yi zina matsala ko? Ya ce algibatu ashaddu min zina. Ya ce wai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganar, wai gulma ta fi zina zama matsala tare da ɗan adam. Zinawa? Zina da mutum ya yi ta ya lalata al'amura gaba ɗaya, famin shi duka ya cuci kowa a cikinsu, famin yarinya ita ma duka ya cuci kowa a cikinsu. Idan ko giba ya yi a nan majalisar ce ya yi gulman wane, ya cici mutuncinsa, in ya je ya ga wane ya ce wane na maka ba daidai ba, ka yafe ni. To in yana so ya fita daga haƙƙin gaba ɗaya, sai ya dawo majalisin inda ya ci mutuncinsa a jiya ya ce jama'a ku saurara, Wane da na ci mutuncinsa jiya, wallahi mutumin kirki ne, sharri kawai na yi masa, kuma Allah ya ganar da ni kafin in mutu, na tuba, na zo na muku bayani. Shikenan, ka tsira daga wannan gibar da kai. To ita kuma zina za ka iya bin famin ka duka kowa ka ce da Allah wani ka yafe min, na ci amanarka. Kuma ka bi ita ma famin yarinya ka ce da Allah wani na ci amanarka, ka yafe ni. Dukansu za ka iya, saboda mutuntuka ɗan adam ka taɓa, so kake ɗan adam ya wulaƙanta gaba ɗaya mai asalin. To amma sai malami ya karanta wannan hadisin ya ce algibatu ashaddu min zina, ko ya karanta ma hadisin da ya ce wai azzannu zambun walau kana haqqun, wai zato wai zunubi ne ko da gaskiya ne. Ƙarya ne, ba hadisin annabi ba ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, da sauran hadisan duk da suke karantawa, wanda sai ka ga malami ya kai malami, duniya ma kallon shi take, yana zama kamar hujja ga mutane saboda yadda suke amfani da karatuttukansa, amma kuma sai ya karanta hadisi na ƙarya, ko a kan shi bai damu da cewa wannan hadisin na ƙarya ba ne, balle ma mutane bayani. A haka ya zama ɗaya daga cikin masu yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Ba a so kuma mutum ya zama da irin wannan. To kaga malam nan ya hidda kanshi, ya ce wannan hadisi da aka ce an ce a cikinsa wai annabi ya ce wato hajju kama ra'aytumuni a hujju, ku yi aikin haji kamar yadda kuka ganni ina yin shi, ya ce ban samu matsaya a kansa ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya ce annabin Allah alaihi salatu wassalam ya ce qifu ala mashairi ko mashairukum, ku tsayu akan wato ayyukanku na aikin haji, fa innakum ala wato menene irithin min irthi abikum Ibrahim, lalle ku kuna kan wani gado daga cikin abin da kuka gada daga babanku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ma wannan ya sa lamba, ya ce rawahu Turmidi wa sahahu. Turmidi ne ya rawaci hadisin, ya ce hadisi ne ingantacce. To kaji, ku tsayu da ayyukanku na aikin hajji gaba ɗayansu kakaf, domin yana cikin abin da kuka gada daga babanku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin Annabi Ibrahim shine wato magwaji ko zakaran gwajin dafi wajen gudanar da ayyuka wayannan. Allah ka ganar da mu. To wayannan su ne wajibai da malam ya kawo da suka shafi mi wato ainihin tsayuwa a Arafa. Abu na farko, ana so mutum ya yi mi ya ainihin wato hadarci filin na Arafa, wato ranar 9 ga wata, bayan rana ta karkata daga tsakiyar duniya har zuwa kusan huduwar mi alfijir. Na biyu, ana so mutum ya kwana a Muzdalifa bayan ya yi ɗawaful ifada. Na uku, ana so mutum ya je ya jefi Jamratul Aqaba ranar da ya yanka wato abin yankansa ko ya soke abin wato sukarsa. Na huɗu, ana so mutum ya je ya yi kwalkwal, ya yi kwalkwabo ko kuma ya yi saisaye bayan ya jefi Jamratul Aqaba ranar da ake soke dabbobi. Sannan na biyar, kwana a Mina, wato darare wato guda uku, su ne 11, 12, 13 ga wannan wata mai albarka na Dhulhijja, ko kuma kwana 2 ga wanda ya gaggauta. Sannan jifar jamarat, jifar wato ainihin wuraren jifar shaidan guda uku, duk mutum zai yi wannan ne wato bayan gushewar rana daga ainihin tsakiyar duniya a wayannan kwanuka guda uku, 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah. To wannan kenan. Sai ya ce ba harafin ba'u, ya ce as-sunanu, sunnonin wato Arafa. Ya ce wahiya, ita ce: na ɗaya, al-khuruju ila Mina, ana so mutum ya fita zuwa Mina yawmat tarwiya, ranar wato tarwiya, shine 8 ga wata, wa huwa thaminu dhulhijja, wa huwa thaminu dhulhijja, shine 8 ga watan Dhulhijja. Wal mabitu biha lailata tasi'i, da kuma kwana a can dai wato Mina ɗin daren ainihin 9, ko ba haka ba ne? Yace wa adamul khuruj minha, kuma ba a so mutum ya fito daga Mina ɗin illa ba'da tulu'i shamsi, sai bayan rana ta hudo, li salati, haka ne ko, khamsi salawatin biha, wato ya zamanto yayi salloli guda biyar a can wajen. A can Mina zai yi sallar Asuba, ya yi azahar da la'asar da isha'i da magariba. Na biyu ya ce wujuduhu ba'da zawali, ko ba haka ba ne, bi Namira, ana so a same shi bayan rana ta gushe a Namira. Wa salatuhu adh-dhuhr wal asr qasaran, kuma ana so mutum yayi sallarsa a nan wajen azhar da la'asar, yayi su wato qasaru, wa jam'an ma'al imami, kuma yayi su jam'i tare da limami, ba shi kaɗai ba, ana so a yi jam'i. Na uku, itiyanuhu li mawqifi Arafatin, ana so ya je gurin tsayuwa Arafa ba da adabihi, haka ne ko? Ba da adabihi, ba da adaihi salatu zuhur wal asr, bayan ya gama sallar azhar da kuma sallar la'asar ma al imami, tare da liman. Wal istimraru bil mawqifi dhakiran da'iyan hatta ghurubi shamsi, kuma ya shuɗe ya ci gaba da zikirin Allah ta'ala da roƙon Allah ta'ala har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Tun daga wannan lokaci idan ka fita bayan wato me yake da suna zawali shams, bayan ka yi sallah azhar da la'asar tare da liman, sai ka wuce ka je can wato ainihin Arafa ka tsaya. Bayan ka yi azhar da la'asar tare da liman, ka ci gaba da zikirin Allah da addu'o'i, ba za ka bar nan wajen ba sai bayan rana ta faɗi. Na huɗu ya ce ta'khiru salatil maghribi ila an, haka ne ko, ila an yajila bi jami'il Muzdalifa, wato ya haɗa tsaka, ya jinkirta sallar magariba har zuwa lokacin da zai sauka a gurin da shine guraren duk da ake kira da suna Muzdalifa. Fa yusalli al maghriba wal isha'a biha jam'a ta'khirin, sai ya sallar magariba da sallar isha'i a can a jam'i na ta'khir, jam'u ta'khir kenan. Wancan zai jam'u taqdim ne, wannan kuma zai jam'u ta'khir. Na biyar ya ce al-wuqufu mustaqbil al-qibla dhakiran da'iyan inda al-mash'ar al-haram, ana so mutum kuma ya tsaya yana mai fuskantar ɗakin Allah, yana mai fuskantar wato alƙibla, yana fuskantar Ka'aba, yana mai zikirin Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, da'iyan, yana ta roƙon Allah, inda al-mash'ar al-haram, a gurin mash'ar al-haram kenan, jabal wato Qurah, shine wato dutsen Quzah, shine dutsen Quzah. Hatta al-isfirari al-bayyin, ba zai bar nan wajen ba har sai wato safiya ta waye, haske ya bayyana da kyau, sa'annan sai ya gusa. Na shidda ya ce at-tartibu bayna ramai jamratul Aqaba wan nahari wal halqi wa tawaf zaidi al ifada, ana so mutum ya jeranta tsakanin jifar jamratul Aqaba da kuma yin yanka da yin aski da zuwa ka yi ɗawafin ifada wanda yake na ƙari. Duk da wasu malamai suna ganin wanga shi ɗawafin na ifada babu shi, shari'a bata shari'anta shi ba. Haka malamai ahli sunna galibin suka tafi akan haka. Muna ganewa? Kaga shi ma malamin sai ya ce ni azza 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 azaya aziyada aziyara ko eh a matsayin ziyara shi ya kaga ziyara ne wace to ya saka wannan. To malamai sun tafi akan shi wannan, gaskiya akwai maganganu a kansa. Na bakwai ya ce ada'u tawafil ifada fi, haka ne, ada'u tawafil ifadati fi yawmin nahri qabla al-ghurubi, ana so mutum ya je ya gudanar da tawafil ifada a ranar wato yanka kafin rana ta faɗi. Yace wannan suna cikin ladubban da ake so mutum, ai sunnoni da ake so mutum ya kula da su wajen gudanar da ainihin me yake da suna a tsayuwarsa a Arafa, shine fita daga Mina zuwa wato a ranar 9, 8 ga wata zuwa wato me yake da suna Arafa, haka ne ko? Sannan ana so mutum ya ainihin a same shi bayan rana ta gushi, ya je ya yi sallar azahar da la'asar can ƙasar, wato a matsayin sallar mai balaguro. Sannan ya zo wato wurin tsayuwarsa na Arafa, wato yana mai bayan ya gabatar da sallar Azhar da la'asar tare da liman, kuma da shuɗewa da zikirin Allah da addu'o'i. Sai jinkirta sallar magariba har zuwa lokacin da zai je Muzdalifa, in ya so sai magariba da isha'i can jam'i na jinkiri. Sa'an nan ya tsaya yana mai fuskantar ɗakin Allah, yana mai ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wajen Mash'arul Haram, wato a wajen jabal da ake kira da suna Quzahi. Ba zai gushe nan wajen ba har sai safiya ta waye, haske ya bayyana. Sannan jerantawa tsakanin jifal Jamratul Aqaba da yanka da aski da ɗawafi na ziyara. Sa'annan wato gudanar da ɗawafil ifada a ranar yanka gabanin rana ta faɗi. Wannan su ne abin da ya kawo wanda ya ce sunnoni ne. Sai dai wannan ɗawafil ifada ɗin malamai suna da maganganu wato a kansa. Wasu na ganin ba a shar'anta shi ba, wasu kuma suna kawo shi kamar yadda malam nan ya kawo shi. Sai ya ce jimun, harafin jimun, adabu, ladubban wato tsayuwa a ina? A Arafa. Ya ce na ɗaya, wahiya, na ɗaya shine at-tawajjuhu min Mina, ana so mutum ya fuskanto daga Mina sabahat tasi'i ila wato Namira, safiyar 9 zuwa Namira, bi tariqi wato Dabbi, ta hanyar da ake kira da suna tariqud Dabbi, li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallama zalika, saboda annabi ya aikata haka. In ka gane wajen to sai ka biyo. In an samu alama, domin ana sa alamomi a ce nan shine gurin kaza bisa signboard ko kuma a ce bisa flag, zaka ga wannan bayanin in ka je ta. Na uku, al-igtisalu ba'da zawali lil wuqufi bi Arafa, ana so mutum yayi wanka bayan rana wato ta gushe domin ya je ya tsaya a Arafa. Ana so mutum yayi wanka, wa huwa mashru'un, shi wannan wanka an shar'anta shi, wanka irin na janaba kenan, hatta lil ha'idi wan nufasa, hatta ga mace mai jinin al'ada da kuma mace wadda take jinin biki, duka waɗannan ana so su yi wannan dan za su je su tsaya wannan gurin. Ana buƙatar mutum ya je cikin tsarki kammalalle. Na uku ya ce ni alwuqufu bi mawqifi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, ana so mutum ya tsaya daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya, inda sakharatul azima al wato mafrush, haka ne, mafrusha, wadda take shimfiɗaɗɗiya, fi asfali jabalin Rahima, a ƙarƙashin dutsen da ake kira da suna Jabalur Arrahama. Kenan mutum ya je ya tsaya can. Kaga nan kuma wani aiki yanzu sai ka ce ka je kana so ka tsaya inda annabi ya tsaya, an jawo maka babban aiki. Kai dai ka tsaya a ina? A Arafa. In waccan duniyar tada kana iya gano wajen haka je ka tsaya, ka tsaya wannan daban. A yau ɗin ma Allah ya datar da kai ka gane wajen, saboda ta hanyar ansa alama kuma ka karanta, dan zuwa na ɗaya ba ka iya gane wannan, zuwa na biyu sai in ka zama ka maimaita ka maimaita, yadda aikin hajjin sai ya zama maka makana kallon shi a hannunka. Sa'annan ne za ka cimma gano nan guri kaza ne, nan guri kaza ne. Shi ma in kana karatu, in ba ka karatu ba ka gane komai wallahi, sai dai ka je ka dawo, ka je ka dawo. Kamar yadda wani aka ce wai ya ci, wai shi za a gwada ma asara, shi da ya biya miliyan 2 raka'a biyu ya dawo garinsu. Babban mutum ne, kaji shi ba shi wai shi za a gwada ma asara, dan kayi asara wani abu ne. Miliyan 2 wani biya na je na yi raka'a biyu na dawo gidan. Wai shi yayi ne ya yi asara, kuma ta tabbata ne asara ce, ya fassara kanshi da kanshi. Kaji kamar yadda wancan aka ce boka na rannan ko wanda ya je ya ce shi ba ruwan shi, bai ji wa shedan, saboda in ya ji ya yi shedan, shedan ne ya jefi shedan, akan mi zai jefe shi? Kaga dai irin wannan ne. Ka duba wannan cikin al'umma yake kuma rayuwa yake, musulmi ne shi tun daga uwar shi har uban shi, amma kuma wai biyan kuɗi ya je aikin hajji ya dawo ya ce wai asara ce ya yi, saboda bai san addini ba. Dan da ya san addini bai yiwa ya faɗi wannan maganar, ya san dalilin da yasa ya biya kuɗi ya tafi ya je aikin haji. Amma idan mutum bai sani ba, kaga sai ya haɗu da khasirar duniya Wal akhirah. Abu ɗaya ne in Allah ya taimake shi ya tuba kafin ya mutu kuma ya je ya sako wani aikin haji. Allah ka gafarta mana. Haka ne ko? Yace menene inda muka tsaya? Yace ni? Yace allazi yatawassatu Arafa, wanda wannan dutse da ake kira da suna wato Jabalur Rahma yana tsakiyar filin Arafa, a nan tsakiya yake. Yace azzikiru wa du'a shine na huɗu, yawan zikirin Allah ta'ala da addu'a, wal iktharu minhuma, da yawaita zikirin da kuma addu'o'i. Wa huwa mustaqbilul qibla, yana mai fuskantar alqibla, bil mawqifi, a wannan gurin tsayuwar dai na Arafa, hatta taghruba shamsu, har rana ta faɗi. Na biyar ya ce kaunul ifadati min Arafa, kasancewar tawaful ifada yana cikin tsayuwar Arafa, ala yana cikin Arafa, ala tariqil wato ma'adhimaini, ya ce kasancewa wato me yake da suna tawaful ifada yana cikin wato Arafa ta hanyar ma'azimaini, la ala tariqi dabbi, ba ta hanyar wato dabbi ba, alladhi ata minhu, wanda ta wannan hanyar ya biyo. Li'anna rasula sallallahu alaihi wa sallama kana min hadaihi an ya'tiya min tariqin wa yarji'a min tariqin akhar. Dan na daga cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana biyowa ta hanya kuma ya dawo ta wata hanya ta dabanta, ba ta hanya guda yake ainihin shigowa garin ba, kamar yadda Annabi ya shigo wato me yake da suna Makka ta hanya ta sama, ya fita ta hanya ta ƙasa. A lokacin tana da hanya guda biyu kenan, ta can da can. Na shida sai ya ce as-sakinatu fi sayri wa adamil isra'i fi, ana so mutum ya sami nutsuwa cikin tafiyarsa ba tare da kuma gaugawa ba a ciki. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alaikum bis sakinati, na hore ku da natsuwa, fa innal birra laysa bil ida'i. Yace ayyukan kirki, ayyuka nagartattu ba sa taɓa zama ayyuka waɗanda suke wato na gaggawa. Yace wal ida'u huwal isra'u, ida'u ɗin nan shine gaugawa, ba a buƙatar wannan, ana buƙatar mutum wato yayi komai cikin nutsuwa. Na bakwai ya ce al iktharu min at-talbiya, ana so mutum ya yawaita ainihin talbiya fi tariqihi ila Mina, akan hanyarsa zuwa Mina, wa Arafatin, da kuma lokacin da zai je Arafa, wa Muzdalifa, da lokacin da zai je Muzdalifa, wa Minan, da lokacin da zai je Mina, ila an ya shara'a fi ramai jamratil Aqaba, har zuwa lokacin da zai shiga cikin jifa ta shedan, zai lizumci labbaika Allahumma labbaika. Kuma kenan in yayi zikiri, yayi addu'o'i, kuma ya tuna cikin me yake da suna tsarin aikin hajji shi akwai karanta wa'annan wato me yake da suna talbiya. Sannan sai ya ce na bakwai, ya ce altiqatu sab al-iktharu, na karanta shi yawwa. Sai ya ce altiqa alminani altiqatu sab'i hasayatin min Muzdalifa liramai wato jamratul Aqaba. Ana so mutum ya tsinci tsakoyi guda bakwai daga Muzdalifa dan ya je ya jefi wato ainihin jamratul Aqaba. Ya tsinci tsakoyi guda bakwai waɗanda zai je ya jefi can wajen, wato jifa ainihin me yake da suna jifa shedan. Ana yi da tsakoyi ne yan kankanu waɗanda za ka ɗauke su, wannan ɗan kofin zai ɗauke su. An gane ku? Wannan sun yi ma sun ya ma masu yawa, ba wai duwatsu ba ne za ka nema kamar yadda wasu daga cikin mutanenmu suke ga mutum sai ya daddage wai ya aika jifa ya ce kakanan shedan. Wannan bai san abin da yake ba. Na tara ya ce, to muna iya mu tsaya a yi kiran sallar sai mu tashi a nan insha Allah ta'ala. To muna tawassali da sunayen Allah mafi kyau da sifofinsa mafi cika da kamala. Abin duk da muka karanta, Allah ta'ala ya samu mu shi cikin mizanil hasanati na yawmal qiyama.
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.